Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa, karki hada. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Ya zama dole mu gode wa Allah bisa samun lafiyar da kika, kuma da fatan kina sane da dokokin da likita ya kafa miki.
Eh, ina sani. Haba Alhaji, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, ko ita ta manta ai ni ina sani.
Gaskiya ne. Dakta, lafiya na ganka a gidana bayan yanzu na baro ka a asibiti?
Alhaji, kuɗin aikin rashin lafiyar matarka ne miliyan 3 na dawo maka da su.
Dakta, wannan ai kuɗinku ne na aiki. Tunda kun yi aiki an samu lafiya?
Alhaji, dama can lafiyar ta ƙalau. Babu abin da ya same ta sai na farkon.
Dakta, ban fahimce ka ba. Me kake nufi? Dakta, ka gaya min waye sa ka aikata min wannan aiki. Dan ina so in san wane ne cikakken maƙiyin nawa.
Alhaji, matarka ce, ita ce wannan. Bayan Rufaida ta farfaɗo daga halin da kuka kawo ta asibiti, take bani labarin akwai rashin jituwa tsakaninta da ɗanka Abdulsamad, wanda ita kuma take tunanin ka fi son sa da ita sosai fiye da tunaninta. Shi yasa Alhaji ka gaza ɗaukan mataki, kuma ta nemi in mata wani aiki mana. Abin da na fahimce ta, ta yi haka ne don ta gane kana son ta ne ko ko ba ka son ta. Shi ne sai na tambaye ta cewar wanne irin aiki take buƙata in mata. Sai ta buƙaci na kira rashin lafiyar ƙarya kuma in ambaci kuɗaɗe masu yawa wanda ake tunanin ko ba za ka iya biya ba. Idan ka amince da buƙatar wannan kuɗin da muka yi a gurinka, in ka biya to ya nuna kana santa, in kuma har ka gaza bayarwa to ya nuna baka ƙaunarta. Sai kuma gashi cikin ikon Allah ka ci jarabawa dangane da soyayyar da matar Rufaida take maka.
Ciwon cikin barewa a dawa, Rabba ke ba ta magani, rai da numfashi a jiki.
To Rufaida, ga kuɗaɗen mijinki nan na dawo miki da su kamar yadda muka tsara. To, sai na ga tukuicin aiki na. Na bar ku lafiya Alhaji.
Rashin gani tunda so ya yi sansani, ba ni tsoron ko aljani. Rai da numfashi, rai da numfashi.
Ai Alhaji sai ka gode wa Allah tun da ka ji jarba soyayya.
Rai da numfashi, sai da kai zan yi rayuwa.
Bala, ban yi tsammanin zuwa gidana a daidai wannan lokacin.
Ai wato zumunci ne yanzu sai dai hankali.
Na bala ko ni kana ɗan gaya ma magana.
A'a, ba wannan magana, wato halin mutanen yanzu shi ne ke bani mamaki.
Sai dai mai wa kanmu.
A'a, ai ba wani uzuri da za mu yi wa Mustapha.
Ka san tun da ka tashi ka canza guri Kuma na canza guri sake haɗuwa.
Ni zan koma ne.
A gashi kuma yaron gurin na kusa ba bai dawo ba.
A ba da mu ai insha Allah sai da za mu haɗu. Allah ya yi.
Gashi
Wannan so koma ne tsora ka.
to ai hajiyar ma ba ta.
Allah sai ta juma'a insha Allah.
Ba ne ba bala ba zai fita.
Waye kuma Malam Bala?
Wani dattijo mana yanzu nan ya fita ba.
A'a, wallahi ban gansa ba.
To wani dattijo ne da muke zaman amana da shi. Lokacin da muke zama da shi ma ayyuka a haƙuri. Amma dai yanzu ya fita.
Allah sarki. Ai in dai da rai da lafiya. Yau da gobe ai insha Allah in dai da rai da lafiya. In dai yana zuwa wata rana za mu haɗu.
Za mu tsaya. Dakta, har yanzu jikin matata fa bai dawo daidai ba. Can kullum tana cikin tunani. Shi ba ta son yin kowa magana. Shi ba ta son cin abinci. Ka ga mutum ba cin abinci. Ai ba bacci.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, sai da ke zan yi rayuwa.
Ce maka akai za su kashe ni.
Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa, sai da ke zan yi rayuwa.
Ni ma da kai zan yi rayuwa. Rai da numfashi haɗuwar jini da hanta ba rabuwa. Sai da kai zan yi rayuwa.
Ni ma da ke zan yi rayuwa. Haɗuwar hadari a gabas za a sa ran za ya zuba. Duba fuska ta ki gani, ni hawaye ne ya zuba. Ina gudun rabuwa da mu da ke, na san ba zan yi tsawon rai ba. Jini kike yawo a jiki, duka sassa ya harba. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
I am sorry, my honey. Zan kira ka anjima. Okay, don't worry. Shamsu, lafiya na ganka a rikice?
Wallahi Anty Rahima ce ta faɗi.
Me ya same ta ta faɗi?
Wallahi dai mun ji tana ta kiran Jabir.
Jabir kuma? To me ya faru take kiran Jabir?
Eh wallahi.
Mu je.
Ya shawarce ni akan fitar da Rufaida ƙasashen waje domin kula da ci gaba da kula da lafiya.
Haba da wasu. Kada ka yadda da Allah ka amince da wannan magana, saboda idan dai har ka amince da wannan magana, to fa cimma burinmu da muke so mu yi akan Abdulsamad, wannan abu bai taɓa samuwa a gare mu ba. Saboda haka da Allah da kuma har ka yadda ka amince da wannan magana. Ina fatan ka gane.
Ai ban amince ba. Domin hakan ni kaina samun wata dama ce akan Rufaida.
Gane ba.
Kada ka damu. Wannan abin da ya dame ni da ita ne kawai a kansa. Saboda na sanar da Alhaji cewa zan yi bincike akan wasu magunguna da na sani. Saboda domin in baiwa Rufaida, kuma ya bani goyon baya 100% akan haka. Kuma ya tabbatar min da cewa kada na samu damuwa akan tsadar maganin. Domin haka ina son ka tabbatar da Rufaida cewa na samu wata dama wacce zan tafi kuɗin Abdulsamad. Kuɗaɗe masu yawa insha Allah. Amma kuma ta sani cewa sai in ta yarda tsarin ban gishiri in baka.
Dakta, da fatan an samu maganin ba?
Eh, sai dai tsada wallahi Alhaji, suna da yin tsada sosai.
Kar ka damu da maganar tsada in dai ka tabbatar da ingancin maganin ba.
Eh, gaskiya Alhaji, masu kyau ne saboda magungunan na waje ne, suna da ƙarfi sosai.
Nawa ne kuɗin?
Alhaji, 500,000 ne kuɗin maganin.
To yanzu ga ina shirya zan fita zuwa ofis. Amma zan biya ta banki in cire ma, sai in gaya ma inda za mu haɗu sai in baka.
To ba damuwa Alhaji, ga nan in Allah ya yarda, ga nan zuwa.
Umma, kina ganin idan muka yi haka asirin mu ba zai tona ba?
Ba zai tonu ba.
To, yanzu Umma, kina ganin idan muka sai mun yi haka ne har za mu kashe shi? Ba za mu iya bin ta wani hanya ba?
To menene amfanin wanda baya son ki, baya son farin cikin ki dan ya mutu?
Ba wai haka ba ne Umma. Kawai kuɓuta daga zargin da muke tunani mutane za su yi mana ne. Shi yasa kawai, ba wani abu Umma.
Ki kwantar da hankalinki. Na gama tsara komai, babu wanda zai san mu muka kashe shi.
Laifin Abba ne da taurin kai. Gashi nan kwanansa yana dab da ƙarewa.
Kin ga kuma sai kin zaɓa kin darje tsakanin Abdulsamad da Ishak.
Umma, na wanke su dai. Domin ni ba wanda nake ganin har ina da wani ra'ayi a kansu. Sai dai in ci abin hannunsu kawai.
Ban manta ba, burina ki wanko min su, ki karɓo min kuɗaɗe masu kauri daga hannunsu. Ki kwantar da hankalinki, gobe-goben nan zuwa jibi, mahaifinki zai gangara.
Umma kenan. Allah ya kai mu.
Amma me kike tunanin dalilin da ya sa ya rufa mana asiri?
Tabbas, ni ma abin da na kasa ganewa kenan, saboda na tabbata ruwa baya tsami haka banza. Akwai abin da yake nufi shi da ya rufa min asiri. Amma zan je ofis ɗin shi saboda in tabbatar in ji me dalilin da yasa ya rufa min asiri.
Gaskiya ne, amma fa sai dai ki taka tsantsan. Saboda na ga shi ma fa kansa yana kawo wuta sosai.
An jima zan tafi da yamman nan kuma kai zaka raka ni. Amma wani irin shiri yanzu muke na gaba?
Akwai tsarin mu na gaba, zan gaya miki, bari sai mun tashi tafiya sai in gaya miki a mota.
Ok, to shikenan, ba matsala. Bari in koma ciki.
Musa Mustapha.
Abin da ya sa na kira ku, lokacin aikin ku ne yanzu. Shi ya sa na kira ku don ku kasance cikin shiri. Kuna ji na?
To ranki ya daɗe, dama kullum cikin dakon kiran ki muke don aiwatar miki da ayyuka. Yanzu me yake so?
Wannan gaskiya ne.
Ƙawata Rahima ba ta da lafiya a halin yanzu sakamakon son Jabir da take yi. Saboda haka za mu yi amfani da rashin lafiyanta domin tatsan wasu kuɗaɗe da nake hange.
Yaya tsarin tatsa kuɗin zai kasance? Kuma wane ne mai tsotsayin da za a tatsi kuɗin daga gare shi?
Kar ka damu, zan yi maka bayanin yadda za mu tatsi kuɗin da kuma wanda za mu karɓa. Ku biyo ni mu je ɗakin sirri don ku sha labari.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin.
Haƙiƙa wannan ɗanyar yarinya ta yi mugun dacewa da zuciyata, kuma kuskure ne barin wannan kyakkyawar halittar ta wuce ni. Tabbas duk yadda zan yi sai na yi ƙoƙarin shawo kan yarinyar nan ta yadda da buƙata ta kafin mu rabu, kuma ko shakka babu yanzu kam na ga mata aure. Allah kai da mu ga harawa. Juma da 'yan mata, na za ki je haka?
Daga ganin mace akan hanya sai ka tare ta da surutu, to idan da rabon wanke ka da soso da sabulu ne, to shi kenan maraba. Domin ƙara kwana shi yake kai ɓera domin satan ƙosan da.
Ai da kin bari na ƙarasa da ke ko?
Nan ma yayi. Ai na riga na zo nan bayan layi.
Yanzu sai da yaushe kenan za ki koma gida?
Eh gaskiya sai dab da magariba zan tafi.
To idan babu damuwa me zai hana in zo in ɗauke ki don komawa da ke gida?
Anya haka za ta yiwu kuwa?
Me zai hana?
Gudun kar na wahalar da kai ne.
Ƙoƙarin yi miki aiki ai ba zai zama wahala ba.
To shikenan, ba ni wayar ka in sa maka namba ta. Idan na gama sai in kira ka zo ka ɗauke ni.
To wani suna zan sa?
Asma'u.
To. To ga jakar ku.
Shi ke sai ya
To yayi. A, an dakata mana. Bai kamata in baki ki tafi haka. Ina zuwa.
Sabnur on the mix.
To ga wannan ko kati kin sa.
Aya haka?
Ba komai, ko kati kya sa.
To ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To sai na
Sai ka zo ɗauka na.
Ina gudun rabuwar mu da ke, na san ba zan yi tsawon rai ba. Jini kike yawo a jiki, duka sassa ya harba. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Kamu da sanki yar uwa karki adana. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi.
Yawwa, wajen ka na.
Wajena kuma? Me kika zo yi gurina? Idan da hankali ceton da na yi miki kawai ya isa ki amsa da buƙatuna.
Ka yi kuskure zan rufa min asiri da kai. Abin da kai bai kai a taɓa ba, ballantana ma a kalla.
Me yasa kike da taurin kai ne?
Me yasa kake da naci ne?
Me yasa ba za ki tausaya rayuwata ba?
Me yasa ba za ka daina bibiya na ba?
Zan ci gaba da ɗana miki tarko har sai na cimma burina.
Ni kuma zan dawwama wajen tsallake tarkonka har ranar ladamarka.
Babu nadama a tare da ni wallahi.
Babu yau buƙatarka a tare da ni.
Kar ki ganganci fa.
Kai ka kuskure, dakta.
Kin san allura a ido fa babu sauƙi fa.
Haka kuma kama furi a wuya, shi ma ranar mutuwarsa ce.
Rai da numfashi, rai da.